To waye kamar manzo Allah? Ai ko a nan kaga ka san ya wuce tunanin kowa. Ko a nan ka san ko ba a ce maka yafi annabawa ba, yafi su. Yafi duk wani annabin Allah, dan ba annabin da ya taka matsayin manzo Allah sallallahu alaihi. Duk abin da ka ji wannan annabin ya taka ta mu'ujiza, yanzu ba sai ka je wani kirista ya ce maka mu'ujizar Annabi Isa. Dan na taba jin wani pastor ya faɗa, ya ce ko kuna ta rigima kan Muhammadu, mu namu Yesun ya mutu ya tashi, Muhammadu ko ya mutu bai tashi ba har yanzu. Kaga wannan ai jahili ne, bai san me duniya ke ciki ba. To shi kuma mu namu yana kashewa, wa istuhil mauta bi izni wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni. Allah ce kana raya matattu bayan sun mutu da izini na ni Allah, kuma kana rayar da makahai da kuma wa guragu dawa da izini na. Sai ce ina na Muhammadu? Muhammadu me ya warkar? Wa ya tayar? Duk ya gama tattarowa, wa ya je al'arshin Allah? Ka fahimta? To kai yanzu da zaka zo kana ba da labarin sarki, ko ai sarki wane, sai wani ya ce maka ni har fadan shi naje. Ya fi ka sanin sarki ko bai fi ka sanin shi ba? Ya gama ai. Daga fadan shi nake. To shi annabi ya fi kowa sanin Allah, saboda sai da ya taka fadarwa, sai da ya taka fadar Allah. Ka ji wani magana ma da Allah ya ce mishi ma zagal basaru wa ma taga. Da annabi ya je wajen bai yi kauyanci ba. Can manzon Allah ya inda ka san ya taba zuwa, saboda Allah ya tabbatar da zuciyar shi. To yanzu Annabi Musa ma da zai je ganawa da Allah, ba sai da Allah ya ce mashi fakhla'ana alaik innaka bil wadi al muqaddas, cire takalmanka dan kana waje ne mai sai na ne, amma nan duniya ne. Amma manzon Allah daga shi aka yi zuwa wa al'arshinsa, wa kallama Allah Tabaraka wa ta'ala, ya magana da Allah kai tsaye. An fahimta? Ko da ka jana Musa kalimullah, ba fa ya fi annabi ba ne. Ai kalimullahi fi duniya, Allah ya magana da shi a nan duniya, wanda bai taba magana da kowa a duniya sai wa ba. To shi annabi zuwa ya haccan ya magana da wa? Ya magana da Allah. Wa dakhala aljanna, kaji wata ƙarin falala. Annabi kuma ya shiga aljanna ya ga abin da ke ciki. Wani annabi ne ya shiga aljanna ya ga abin da ke ciki? Shi an buɗe mai ƙofa yawa, ya shiga aljanna ya ga abin da wa ke ciki. Kuma ko da aka je da shi, sai da mala'ika Jibrilu ya kwankwasa, aka ce waye? Sai ya ce Jibrilu ne. Kai da waye? Ya ce da Muhammadu. Sai ya ce to dama ko aka ce in buɗe mawa, banda ku ba a ce a buɗe wa kowa ba. Amma kaga a duniyar nan yanzu wani yana da makullin aljanna. Suna rabawa. Ko ba ku taba ji ba? To aya za a rage rabawa, ina ji ko ta kare ne? Wallahu a'lam. To kai wala yanzu inda aljanna da hadis take, ai ba za mu shiga ba. Yadda ake cewa da bakiya annabin da mun yi bakin jini, ai ba za mu shiga ba. Annabi bai da makullin, amma su suna da shi. Eh, akwai aiki ba. In ba a Najeriya ba, ina zaka ji wannan? Yanzu zaka je Balarabe a Saudiya ka ce mashi ga makullin aljanna? Yan ƙauye ake ma wannan shiririta. Annabi ya shiga aljanna ya ga duk abin da ke cikinta. Wa tala'al ilan nar, amma wuta fa ba shiga yayi ba, leƙawa yayi. Sai leƙa wuta, ita ma ya gawa abin da ke ciki. Wara al mala'ika, di ya ga mala'iku. Wa sami'a kalam Allah, kuma ya ji maganar Allah. Wa nushirat lahul anbiya, duk annabawan nan da suka mutu sai da Allah ya raya su suka zo gaban manzo Allah. Waye babba? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duka Allah ya raya su suka zo gaban sa. Adan al'arshi da kujera ta Allah. Ba Allah ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard ba? Kujeran Allah, ka san kai ka san manzo Allah kuwa? Wannan fa shi yake gaya maka waye annabi. Wato in kana so ka gane matsayin annabi da kimar sala, sai ka karanta wannan hadisi. Ka duba kujeran da Allah ya tashi magana ta, ya ce wasi'a kursiyyuhu samawati Sai ce me? Wal ard. Kujeran Allah kawai, wannan kujeran. Idan ka hada sama da ƙasa, saman ƙasa na ɗaya har zuwa ta bakwai, kaga girman da ya ba wanda zai iya kwatanta maka. Da sama ta ɗaya har zuwa ta bakwai duka ba su kai girman kujeran Allah ba. Allah ya ce kujeran ta fi ƙarfin girman sama da ƙasa, amma manzon Allah ya ganta da idanun shi sallallahu alaihi wasallam. To dan Allah kai ka san waye annabi? In ana maganan girma, ai ya wuce girmama girmame. Annabi ya ga kujera ta Ubangiji, ya ga kuma wa al'arshi. Wa jami'a ma fi samawati wa ma fil ardaini fi yaqazatin, a minti ɗaya aka yi wannan. A kiftawan a fil yaqazati, a farke yana kallo. Hamalahu Jibrilu fil alal buraqi, Jibril ya ɗauke shi akan buraq, wannan dokin, hatta adarahu fi samawati, sai da ya zagaya da shi kaf faɗin sama. Wa furidat alaihi salawatul khams fi tilka laila, aka fallanta mishi salloli nawa? Biyar a wannan daren. Waraja ila makkata lailatahu, ai dawo garin Makka a wannan daren. Wa zalika qabla al-hijra, wannan ya faru ne kafin hijira. To yanzu wannan hadisin darajar annabi take nunawa ko rashin darajar shi? To ka san cewa wa'annan yan tatsinan ba su yarda da wannan ba, kuma sun ce duk hadisin da bai inkarin darajar annabi su ba su da matsala da hadisin. To su fito su karanta wa mutane wannan hadisin. Da su wa'annan yan tatsinan da yan kogo na Kano ba su yarda da wannan mi'rajin ba. Su dai sun yarda da Isra'i, tunda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram. Suka ce wannan suka yarda da shi, da ita kadai Qur'ani ya kawo, amma bai kawo mi'raji ba. Haka duk abin da ya faru a mi'raji ƙarya ne. So amma fa a cikin abin da ya faru a mi'raji ba wani abin da ya bayyana darajar annabi sallallahu alaihi wasallama wallahi kamar mi'rajin nan. Saboda wani abu da aka kawo cewa an tara masa annabawa gaba ɗaya sun zo gaban manzo Allah ya ja su sallah. Ya ga dukkan, ya ga manyan mala'ikun Allah, ya ga kujeran al'arshi, kujeran Allah, ya yi magana da Allah. To in baka kawo wannan hadisin ba, za ka gaya mana cewa Annabi Musa ya fi annabi Muhammad? Tunda shi Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima, bai ce wa kallama Muhammadan taklima ba. Kun bayyana abin da kyau? To in baka kawo wannan ba, da wani darajoji zaka kwatanta annabi da shi cewa ya fi sauran annabawa? To saboda haka mu mun yadda, kai in baka yadda ba, ai Muhammadur Rasulullah wallazina ma shi Allah ya ce in duk duniya ba su yadda annabi manzo Allah ba ne, ni na yadda. To idan Allah ya yadda, to yaddan ka da banza. In ma baka yadda ba sai me? To kaga yanzu wannan hadisin yana ƙara bayyana mana darajar annabi. Dan na farko, babu annabin da aka je sama da shi aka yi mishi wannan. Ba annabin da ya je sama ya ga magana da Allah. Babu annabin da ya je aka buɗe mishi aljanna ya shiga. Har annabi yake cewa na je sai da na ɗan ya fito wani abu. Ya ce da an bar ni na ƙara nan da shi, to da har abada ba za ku ji yunwa ba. Ko kun bayyanta? To ka gani? Lokaci ko? Ka ce me? Eh. Shi ai a ciki a can aka halicce shi, ko ba haka ba? To kaga shine ai Abul bashar baki ɗaya. So tunda shi Abul bashar ne, so kaga ba a kawo lissafin shi. Haka dukkanin waɗanda suka biyo baya, ai kaga ana maganan manzanni ne. To duk a manzannin Allah kuma babu wa kama annabi. Manzo kuma na farko mun shan shi shine wa annabi Nuhu. To kaga shi kuma annabi Adam ai can da shi da in haka ne ma to ai Iblis aljanna yake. Ba aljanna yake ba aka fito da shi shi ma? To kaga wancan ba sa cikin wannan lissafin. Amma bayan sun fito, wa ya taɓa leka aljanna? Babu. Annaba aka ɗauka aka ce je gani, kuma ya je gano. To saboda haka a wannan babi kaga ba za ka haɗa su, duk sauran annaba ba su taka matsayinsa ba, ba su taka ba gaskiya. Allah ta'ala ya mana sabati. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe da ku baki da. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an.